اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا علمنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده، على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا، أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. إن ربكم لرؤوف رحيم.
نعم.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haɗuwarmu a markaz Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke ngolkar kada a birnin Damagaram, jamhuriyar Nijar. Yau muna 2 ga wata na Rabiul Awwal, hijira shekara 1438, wanda ya dace da biyun ga wata na 11, 12 kai, wata na 12 shekara 2016. Duk da yau abin da ya dace tsarin da muka yi za mu yi karatu ci gaba da kisar Annabi Ibrahim alayhi salam, to gan Allah ramma Allah bai kawo shi ba, kenan ya makara. Kin insha Allah za mu ci gaba da inda muka tsaya a cikin karatunmu na tafsirin suratul Araf. A wancan darasi namu mun tsaya a aya ta 10 ta wannan sura. Kenan insha Allah za mu dasa kan aya ta ina cikin aya ta 10 ne ko? Idan dai kama da ta 10 ya mu ci gaba insha Allah. Allah Muhammad Musa.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. الله سبحانه وتعالى nan cewa imtinan, cewa baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya mana. Allah yana tunatar da mu da irin ni'imomi nashi da muke ciki, wanda wannan ni'ima da muke ciki ga wanda yake bawa mai biyayya ba butulu ba, ya kamata wanda ya maka irin wa'annan ababe kuma ka zamanto mai mai wuya zuwa ga dokokin shi. Bai dace ba ga bawa wanda yake aka ma wa'annan ni'imomi. Ɗan wa a yau mun sani, ko ga mai duk mai hankali ya san za a ce wane ya wa wane butulci, dan wani kyautatawa ce mishi ta ɗan lokaci ko ta wani abu, amma duk mai hankali ya sani idan mai ma wannan alkhairin kame wani abu mara kyau ko ka saba mashi ko ka gami bakan magana, za ka kowa iya ma Allah wadai. To na ga shi Allah subhanahu wataala bayan halittarka da duk irin abin da ya maka na wajen halittarka, kuma abin da kake rayuwa na ni'imomi shi ya maka. Nan shine Allah ke tabbatar da cewa walaqad makkannakum fil ard, mu mun tabbatar da ku, mun ba ku damar zama a saman ƙasa, an tabbatar da ku a saman ƙasa. Bayan wannan halitta da Allah ya mana ya samu a cikin ƙasa, ya ce waja'alna lakum fiha ma'aish, ya sanya muku dukkan ababen na rayuwa na jin daɗi a more. Bayan dukkan ni'ima ta halitta zaka ga shi na kamar Allah ke cewa wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, saboda abin iya da yawa ni'imar ta Allah, inda har zama za ku yi a shawara a yi taro an kilgawa ni'ima kaza ni'ima kaza, ba mu iya kididdige ni'imar da Allah ma bai. Dan wata ni'ima muna gani wata ban santa ba, wata ƴan wani so nawa za a ce bayan ɗan adam shekaru masu yawa an yi da kufar cikin ai an gano kaza an gano kaza, abu nawa a gano na wanda ɗan adam ba zai rayu ba sai da shi, amma daga baya muka san akwai abun. Allah ya mana wannan ni'imomi wanda su alkhairi ne gare mu, kuma rayuwar mu tana ƙarƙashin wannan ababe, amma ba mu san da su ma. Yau da gobe ne ɗan adam ke ganowa da kanshi wani abun ma sai a gaban abun baiwa a gano har abada. Ke shi ne Allah ke cewa lalle ya tabbatar da ku a saman ƙasa, kuma na sanya muku ababa na rayuwa a ji daɗi a more. Amma duk da wannan ni'ima da Allah ya ma bayi ce qalilan ma tashkurun, ɗan kaɗan ne ƙwarai a maimakon godiya na kenan. Me ma godiya kenan? Godiya kenan ka mai kauya ka yarda da wannan mai ni'imar, ka mai abin da ya ce ka yi. To amma duk da haka Allah ce kaɗan ne ƙwarai suke godiya game da ni'imomin Allah. Allah sa mu cikin layi masu godiya. Sai ce a gaba,
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Na'am. Ɗan wannan shine Allah subhanahu wata'ala ke gaya mana asalin halittar kuma da irin haɗarin da yake tare da ɗan adam. Abu ne tun harko Allah subhanahu wata'ala ke ba mu labari wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum. Allah ke tabbatar da cewa shine mahallicinku. Wannan halitta dai mun san matakaiya na halittar ɗan adam, na magana wani wuri a ambata min turab ko min tinin lazib min salsalin min hama, duka kala-kala na magana a ce da ƙasa da laka, min turab asali da ƙasa ne. Ruwa cikin Musnad Ahmad, Imam Ahmad ya kawo ruwa ya tabbatatta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iya cewa dan Adam, asalin Adam an halicce shi da ƙasa daban-daban. Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarnin a ɗauko ƙasa daban-daban ta wuri daban-daban. Wannan ƙasa aka gama, bayan gama ƙasa za ta koma tin, bayan an jika ƙasa ta koma laka, a ambace ta min hama'in masanun, don yadda ƙasa in ta jima, wanda aka san jika ƙasa ko laka, yadda take koma tana wari, ta yi baki ta koma tana wari, min salsalin kalfahar, yadda wannan ƙasa za ta bushe. Duk marahin ne na halitta ɗan adam.
Ƙasa, laka, baƙar ƙasa ta bushe, idan ka busa kalfaka da ce inda a lokacin kayan busan rai, lokacin da aka ba Adam, aka bi wannan matakai na halitta Adam, inda za ka buga a wani mataki za ta yi ƙara kwan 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 kamar ka buga randa ko tulu. Shin kalfakar min salsalin kalfakar na gasassan laka, kaman za mu ce wannan tukunya ko randa ko wani sai abin kasko irin wanda mai kara. Haka aka waye gari ɗan adam yana matakin. Kenan ba haka ba ne kurin ga Adam, a Allah matakai ya bi aka ɗauko da ƙasa daban-daban. Sai manzo a wancan ruwa manzo Allah ke cewa ba labarin cewa wannan ɗauko ƙasa daban-daban da aka yi ta halitta Adam daga wuri daban-daban, manzo Allah ce shine asalin ya zamanto mutane kala-kala, ka gaja, ka ga baki, ka ga wari, ka wani ka fasa-fasa. Ya ce haka halayyan mutane daga nan ne aka samu halayya mai kaushin hali, mai tafshin hali. Haka yadda ƙasa take, haka Allah ya halitta mu, haka aka yi mu halinmu daban-daban. Kaga ta wannan ruwa tabbatatta tana kore mana wata ruwaya, wata kissa tabbatatta a kawunan mutane, akan haɗe ta a wajen karatu na tamsiri, dan tamsiri na malaman timri, malaman tirmi wanda wa'azi da ke a da, na magana cewa asalin bakin mutum daga wannan abin da ake ambata Hamu dan Nuhu wanda la'antacce ne. Kuma yan wa masala abin da aka samu malaman addini su haɗi, an samu wannan labarai daga Isra'iliyat, hadisai mace abin da aka samu wajen malaman Yahudawa. Abin takaici sai malaman musulmi suka ɗauko wani abin ba tare ba da tacewa da diba gaskiyar maganar, sai suke su ma suke waɗi ko aka sa cikin tafsirai. Akwai abin a rubuce cikin tafsiran wasu musulmi irin wannan labarai na Hamu. Wallahi idan kai cikin sar, na ji wani Kirista iya karatu a radiyo, wallahi kamar ka zo masalar tafsirin malaman da isa guda ce aka ɗauko a can haka suke waɗi, mu ma haka ake waɗi a nan, cewa kenan me yake ka maka cewa kenan bakin mutum asali kenan suna cewa ɗan la'antacce ne, dan abin da bai inganta ba na Isra'ila na kwashe-kwashe, cewa kenan wai Hamu ne baban nashi ya iya barci ya sha Nuhu kai wai Nuhu a tabarin wata ruwa mata suka sha giya ya fi iya kwance ya zur, shi dan ya zo sai mai dariya, wai shi kan wanda ya masara'in wai shi ne wai ya zo ya rihe uban. Shi da ya tashi aka bashi labari ga abin da Hamu ya maka, ya mai Allah ya mai tsine mishi, ya ma wannan albarka, sai ya zamanto wai ya ce har abada ɗiyanka bayu ne ga wannan. Wannan kisa da ta taɓa kan mutane. To kaga wannan duk dama kwashe-kwashe ne, kwashe-kwashe ne na wannan kisa na gama wannan wai cewa wannan shi ka yawan kuke ji kuke labarin, imma a Turai ko ƙasar Larabawa kake jin ana kyamar bakin mutum, Turawa suna cewa ma shaidani ne. Wannan abin ake karanta musu a coci, shi ke kawo nan mutane a coci. Shi sa da aka yi da'awar musulunci a Amurka, kun ga mamaki, aka sa musulmi da suka musulunta, saboda ana musu irin wannan kallo wanda malaman coci ke karanta mutanensu, musulmi masu da'awa, kyakkyawar da'awa, suka kira, suka halba kira, suka ture wannan ƙarshe-ƙarshe, suka wanke jinsin, sai suka amsa kira. To wani abin iya na a kawo mutane, ana karanta mutane, amma ba gaskiya ba ne ba. Wannan ruwa cikin Musnad Imam Ahmad, ruwa ta inganta, manzala labari wannan ɗauko ƙasa daban-daban da baka da fara da ja, ita ta kawo wannan bambancin bakin mutum da hori da masara da wane ne, wannan shine sababi. Amma ba da daban wai na magana wai Hamu ko waye, kuma kaddara ma a musulunci a addini layin wani ya shahi wani. Dukkan abu ne dai a taƙaice cewa ruwa ta inganta, ina ganin ma ya kata Imam Muslim yake cewa khuliqatil mala'ikatu min nur wa khuliqa iblis min marijin min nar wa khuliqa adam mimma wasifa lakum. Asali nan an gaya mana halittar, asalin halittar mu, Allah ya ce shi ya halicce mu, ya suranta mu, thumma sawwarnakum. Kenan Allah shi ya suranta ku yanda muke a yau, muke da wannan kyakkyawar halitta ta dan adam. Za ka yan cewa tabbacin cewa Allah ya halicci mutum fi ahsani taqwim. Yau ka ɗauko za ka ɗan adam ya je da kuɗin shi ya sai wata dabba mai kyau, ko barewa ko ɗawisu ko da mai kyau, ya kashe kuɗi iya har iya sa gidan iya kallo. Inda za ka mai tambaya dan Allah wane a maka bakin ɗawisu ko amma kan barewa ya so dukkan dabba.
Amma ka fata irin ta Musa, amma sai abin ya burge ka, amma sun kai kai a kyau ba su kai ke ba. Ba wata dabba da ɗan adam zai guri a ce an bashi wani abu nata. Kenan Allah ya mutum kyakkyawar halitta. Ke wannan zamu wa Allah godiya game da wannan halitta da ya mana. Wannan iya cikin baiwa da bai mana ba siffa irin ta dabbobi. Ina iya mai da inda so, amma ya wannan kyakkyawar siffa abin burgewa. Kenan a wancan ruwaya ta Musulun cewa an halicci mala'iku daga haske, daga haske ne. Shi kuma Iblis min marajin min nar, daga wani aljanna ce, shi kuma aljani daga gangariyar wuta. Kenan asalin aljani daga wuta ne, sabanin masu cewa ai asalin aljani shi ma da ake cewa Iblis mala'ika ne ko duk da tana cikin ana karanta mutane ta ke wa Iblis shi ma dole wani shafi kullum muke maganar dole musulmi ya kaurace ma Isra'iliyat, dan wannan sun yawa a cikin al'umma, kuma su aka ta karanta mutane, ya shiga kawunan mutane daga haka ne wacce wa Iblis ai shi ma mala'ika ne. Wallahi cikin yan wani lokaci wasu yan wani masaki da suna amma ba karatu na isko suna wai har ana magana cewa ai kuna cewa wa aljani wai da ƙasa aka yi shi kaza, wai aljani shi ma mala'ika ne, wai wannan Iblis wai shi ma mala'ika ne. Yau sai kuna shi mala'iku, Allah ce mala'iku su sai daga Adam, ku da Iblis juwa wai suke da Qur'ani, ai suke kawo sayoyin Qur'ani, Allah ce mala'iku su daga Adam, kun ce Iblis bai ciki, shi kuma gashi Allah ce mala'iku kuma iya ciki. Kaga wannan iya kwatanta kabba da hadarin magana cikin addinin da jahilci. Shi dai a nan ce to ɗan uwa ku aji hankalinku, idan kuna kawo wa'incan hujja da wa'innan ayoyi ire-iren wannan sun na magana cewa mala'iku su wa Adam sujada, to gashi Allah ya ce wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis kana min al jinni. Ko shi Allah da hili hili da Allah ya magana da mala'iku fasajadu li Adam ta fasajadu ita illa iblisa, kuma ta kana min al jinn fa fasaka an amr rabbi. Ko kenan Allah a nan karar ya wadi in can magana ba magana ce Allah yake yi da mala'iku. Yau misali ko a yanzu cikin magana za a zo ana magana misali yanzu inda mata 100 za a magana da namiji guda, da za a damiri da wa za a damirin namiji, wannan ko a turanci namiji shi na gaba, akwai rinjaye da wani ɓangare akan wani ɓangare.
Banda haka arama ga aya nan.
Shi ne muke zuwa yi.
Malaka Allah ta iz amartuk, umarni aka mishi shi ma da kanshi.
Ba wannan a wannan baka iya cewa shi ba ne, baka iya cewa bai take. A nan abin suke ne wasu wannan kalmar mala'iku Iblis iya wai shi ma cikin su yake, amma suke kawowa shi ma mala'ika ne.
Ga umarni ba shi na kanshi.
To ba mala'ika ba ne ba, Allah ce kana min aljin, iya daga cikin aljannu. Fa fasaka ana min rabbi, yayi fasikanci game da umarni da aka mai na sujada. Shi a sha Allah ka cewa wannan abin mamaki ku ɗiyan Adam mai wannan matsayi gare ku, a fasa ta kizuna wa uzuratu aula min duni, za ku ɗauki a fasa ta kizuna wa uzuratu aula min duni wa hum lakum adu tabisa lizalimin badala. Allah ta an mamaki mai wannan matsayin tare da ku, za ku ɗauki Iblis waliyinku ba Allah ba. Allah ta Allah wadan masanya ka ɗauki maki a matsayin masoyi. Kenan a taƙaice ne maganar mala'iku daban, mala'iku an yi su da haske, aljani daga wuta. Yace kuma kuluk adam mimma wasifa lakum, an halicci Adam daga abin da aka siffanta muku a nan. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li adama, mun halicce ku mun suranta ku, muka ce mala'iku usjudu li Adam fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin. Mala'iku gaba ɗaya suka amsa kiran Allah, suka wa Adam sujada. A kenan sujada ta ibada ta me ba ruwanka. Shi Allah mai ce ka kaza, shi ya ce mala'iku su ma Adam sujada. Ta gaisuwa ce, ta girmamawa ce, ta wannan ba taka bace ba. Shi Allah shi ya haramta ma wani sujada ko, amma ana ya ce mala'iku su yi. Mun san wannan shi ke halitta, shi ke halitta, shi ke haramta. Allah ya ba mala'iku umarnin su ma Adam sujada. Kuma za mu ga a gaban insha Allah sababin ɗaukaka da Allah ya ma Adam ta ilimi, ilimi da Allah ya bashi wanda ba nabi ba mala'iku ba ko can cikin Bakara. Kenan a nan da Allah ya ce wannan umarni da ya ba mala'iku kuwa Adam sujada, fasajadu, kenan sun amsa umarnin Allah sun yi sujada, illa iblis, sai Iblis lam yakun min sajidin, shi bai cikin layin waɗanda suka yi sujada, iya cikin shi aljani ne dama, amma umarnin da Allah ya yi Tare shi da mala'ikun aka su umarni tare, illa aka sunan mala'iku dan an rinjayar da su akan shi. Shine Allah ce qala ma mana'aka Allah tasjudu iz amartuk. Allah ya yi mai magana da yaki wannan sujada, ya ce shin me ya hana ka? Nan zamu ɗauki la za'ida, me ya hana ka kai sujada? Me ya hana ka yin sujada iz amartuk, lokacin da maka umarni kai sujada Iblis, me ya hana ka yin sujada? Ga amsal Iblis cewa ana khairun min khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Shi kiyasin da yayi, wai shi zai gaya ma Allah wai shi yaƙin sujada dan mi? Yace Allah ni ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka yi shi daga laka. Kenan yake kiyasin wai matsayin wuta ta hi laka daraja. Ya za a yi wanda ya yi daraja ya ma wanda yake ƙasa da shi daraja, ya ma na ƙasa daraja na sama? Shi ake farkon kiyasi wanda kuma bai zo ba, kiyasi ne batil. Yanda ya kiyasi mummuna kuma ya halaka. An zama tambaya waye farkon kiyasi da batil? Iblis ne. Mummunan kiyasi kuma ya halakar da shi. Yin kwatanta cewa za kamar shi ya yi sujada ga Adam wanda aka yi daga laka. Allah ce ni kayi ni daga wuta, kayi shi daga laka. Wannan shine dalilin Iblis na cewa baya ma Adam sujada. Me Allah ce gaba?
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Na'am, yanzu kenan Allah subhanahu wataala bayan wannan tawaye na ƙimbin umarnin Iblis da ya yi, Allah ce ƙala fahabit minha, aka mai umarni an ce kauni ƙadari, Allah ƙaddara daga nan Iblis wannan kur usjud la sujud kadai yin isujada cewa baya yi shine wa saban Iblis ɗaya wanda ya kaddara, Allah kaddara mai cewa ba amsa tubar shi kuma dan wuta ne, an kare. An ce wannan iya tunatar ma dan adam wata zamuwa Allah godiya a matsayinmu na yanda kai yanzu za ka zo ka yi a maka umarni dubu ka taka, dubu nawa ka taka, ba wani ƙayyadewa, za ka saba Allah iyakan lokaci, iyakan zamani, duk saban Allah za ka yi, amma kuma Allah ke ma kira na kusanci, na tausayawa. Qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim, me yace? La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ko Allah kira ya bayina masu banna, masu banna Allah kira bayina, bayin masu banna Allah ke kira ku bayin masu banna, ya bayin suka banna a cikin rayuwarsu, yace kar ku yanki kamnar rahama ta Allah, ku koma, ku koma ga Allah, Allah ya komai ku kai komai Allah zai gafarta mu gaba ɗaya. Kaga a wannan kenan magana cewa wata baiwa ce Allah ya mana. Wata ruwaya Bukhari ko Muslim ta inganta dai, manzo ya ba labarin Allah haka ya kaddara mana, inda a wannan duniya babu wasu masu sabo Allah zai kawo su su yi kuma su tuba, Allah gafarta musu. Kenan wannan rahama ta Allah gare mu, ya san matsayin masaronin mu, sai aka ba mu damar gafara, mu tuba gafarta mana. Amma Iblis an kare. Wata ruwa ce wai an ce ya je tashin kiyama an ba shi dama ya je kabarin Adam ya sujada, in ya ma Adam sujada a kabarin shi zai shiga aljanna. Dole hira ce. Allah kaddara mai kuɗin wutar Iblis, Allah ya riga ya kaddara ba wata tuba da zai kuma umarni guda ne gurin tun Adam ke ma iya dare baban ya mutu ba, an kare da kurin. Allah ya kaddara mishi kamar da Allah ya tsara al'amarin kadarar shi ta zaman mutane da Iblis da maganar lahira, an yi wuta an yi aljanna, kuma ga ɗayan Iblis ga kiran da zai haka Allah ya tsara kayan shi. Iblis kun dan wuta ne, Allah ya riga ya gama da shi cewa wannan kuma lahin guda ne ɗaya tak. Mamu an ba mu dama duk abin da kai ka koma ka tuba, hadarin ɗan adam rashin tuba kurin, amma in dai ka tuba Allah zai gafarta maka. Yace fahabit mina, ka huta daga cikin ma'ana me aljanna.
Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, bai dacewa a wannan gida na gidan aljanna, bai dacewa ka yi girman kai. Kaga nan ya ce an ce abin da aka fara saba ma Allah da shi Iblis, magana girman kai, sababin girman kai ya kai Iblis saban Allah. Girman kai ya ce ba zai ba shi kaman shi, gwada isa ta matsayi, wanda kuma hayo dan adam iya cikin abin da shi manzo Allah tarwa yake cewa duk me wanda yake magana fi kalbi misqal zarratin min kibrin la yadkhul janna, duk wanda yake da kwatamcin zarra na girman kai bai shiga aljanna. Nan babban girman kai kin gaskiya da bijire ma gaskiya, shi ne ma an ce wulakanta da mutane da kin gaskiya. Yace bai dacewa ka yi girman kai a cikin aljanna, don haka fakhruj inda ka min sagirin, huta daga wannan gida kuma kana daga cikin kaskantattu, wulakantacce. Allah ya kaddara mai wulakanci da kaskanci. Qal, to yanzu Iblis Allah subhanahu wataala ya riga ya gama da shi, ya san ya gama yawo, yanzu me yake nema? Qala anzirni ila yawmi yub'athun. Yanzu Allah ina so a ɗan dakata mini a ban lokaci kanan ka a kashe ni har ranar kiyama, kenan har ranar tado bayinka har kiyama, kenan har ai kiyama a taro cin kabari. Haka ya nema Allah mishi. Me yake nan yanzu akwai abin da ya shirya. Allah ce innaka minal munzarin, eh an baka dama an jinkirta maka. Mace an gaya mana ila waqti ma'lum, can Allah ya bayyana cewa wani lokaci da kai daidai. Eh ayi Allah ya yi lokaci wanda yake kai daidai kenan, ba yanda yake buƙatar ba na cewa tashin kiyama, amma Allah ya bar shi dama har lokacin ƙarshen, amma zai mutu bai ka kiyama. To amma dai magana an ba shi dama yanzu kenan ba za a ɗauki ran shi da gaugawa ba, ba a ɗaukar ran shi da gaugawa sai ya abin da yi. Shi ne a nan yanzu kenan bayan ya samu amsa cewa kana daga cikin wanda za a jinkirtawa daga abin da ya ɗauka, ga alƙawarin da ya ɗauka. Ya Allah ce kankan.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Na'am. Qal, yanzu Iblis kenan ya san ya gama yawo, yanzu ga abin da ya shirya wa ɗiyan Adam. Qal fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Yanzu Allah ina rantsuwan girman wannan, ya Allah dalilin hallakar da ni da kai, fa bima aghwaytani, dalilin hallakar da ni da kai, dalilin wannan bawa naka, to ni kuma la aqudanna lahum siratal mustaqim, zan zamna duk wata hanya ta gari, duk wata hanya ta gari zan zamna don in toshe kansa shiga. Alƙawalin da ya ɗauka kenan. Wata ruwa Abdullahi bin Abbas yana bayanin kan wannan hanya wadda take mai ta mustaqim kenan duk wata hanya ta gari. Sai yake jerowa bayan ya magana zai toshe hanya ta gari kenan duk wani abu na ƙwarai zai ƙoƙarin ya toshe kan mu shiga. Yace thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim, zan zo da gaba da baya. Abdullahi bin Abbas na cewa me ma'anar gaba da baya? Cewa ta ɓangaren duniya in kwaɗaitar da su da duniya, kuma lamarin lahira in zamanto na sa musu kasala, mana ya shagaltar da su gaba da lahira, duniya kurum, ka tangari duniya kurum ta hanyoyin yaudara. Kenan nan a taƙaice cewa kenan Iblis rantsuwa da ya yi bayan da za a yi bar wannan ɗiyan Adam haka nan kurum, duk bakin ƙarhin shi dama da hagun. In ma su ce cewa ta ɓangaren dama, wasu turwa na cewa ɓangaren aikin alkhairin kayin ma ya sa maka misali riya, kayin ya sa maka wani abin zai ɓata ma aikin naka, ɓangaren ibada kanta Ko ya sa ma kasala kakka yi, in kai ya sa ma riya, abu da yawa abin da zai bata ma aiki, da abin zai kama ya bata ma aikin, zai ƙoƙarin shiga ɓangaren aikin alkhairin, kuma ya ƙawata ma saban Allah. Abin da ka san halaka ce zai maka huduba, ka yi je ka tuba, akwai tuba tunda baka shirka da Allah, ai masha Allah. Ka san wani abu ba yau akwai matsala ba take damu mutane, kaga mutum ya fahimci sunna ko masha Allah, amma ganin tunanin shi bai shirka da Allah, sai kaga ya kula abu da yawa na mu'amala na rayuwa, a tunda shi bai shirka da Allah an kare, za a yi samun shi a komi. Bangaren rayuwa kasuwa ba a gyara ba, ɓangaren aiki ba gyara, ɓangaren rayuwa ta da kullum da iyalan shi, sai kaga ba wani gyara da yawa ka samu kullum shi tunda dai Ahlus sunna ne shikenan. Cewa kullum abu da ake maganar wallahi an wa a rayuwar mu ta yau, duk wanda ya katarin Allah mai muwafaka a rayuwar da muke duniya take ciki a yau, Allah ya ma katarin ka gano ma me sunna, la kama Allah godiya. Kai ne yanzu ake magana, ana magana addini daman da kai ake. Wancan mushriki dan gargajiya wani ba shi da ibada Allah ce kullun shi abin da ga dama zai haka ya gada ga ana yi, ina ruwan shi ma da addini, kullun shi ta ba ruwan shi, haka ya ga ana yi haka zai yi, ba ruwan shi da gaskiya da ƙarya, haka kirawa yanda ya ga dama a dabba. Wani Allah wanda wace magana shi daman wanda ya ce ya fahimci addinin Allah, ya fahimci gaskiya da ƙarya, kenan kai yanzu da kai ake magana wajen kare addinin Allah, tsayawa kan gaskiya, bautar Allah ta ƙwarai, kai kamata a samu daga dan da kai ake magana su. Ka zama ta kurin a mu kurin kama abu ne na kwalliya, Ahlus sunna masha Allah, eh masha Allah, amma yanzu kai aiki kama, kai aiki ya kama a ganka a gaba. Shi ne sunan wa, shi ne sunna ba ba ne suna na mu ne kurin na abu na kwalliya, a aiki ne kurin wallahi. Ba wani ƴaƴanta gaci gasuwa ne, su ne uwayen gidanta, su ne masu ita, ta mace mu ba ko mu hana ka, ba mai saka ba mai hudda ka, aikin ka ya saka, rashin aikin ka ya hudda ka. Ba wani wane ne, kowa ina kake, ba wani sai ka san wane, sai ka san wane, amma baka san wane ba, ko wani malamin sunna ɗaya baka sani ba, amma aka same kana kan sunna shi ke masha Allah. Ba na ba ne ba ne na yanzu ƙungiyar mu sai ka zo na ba karta kai ne kai namu, na amince kai lalle kai namu, kai cikakken militan ne, sunna ba haka bace. Irin da ake ɗauka na ƙungiya na baka na huta ka rasa ka abu ne a hannuna nawa ne wannan a addinin Allah, korin ka yi addinin Allah da kake, kana dajin ku a ƙauyen ku, kana maraya, kana ina, a same ka hanyar Allah kurin shine kurin. Amma kurin a baka mu ne ba shi ba ne wallahi. Allah shi wannan shine gaskiya magana, mu gane addinin Allah aiki ne kurin, kuma ba ruwan Allah a ce su wane ne ɗan wanda yawa an kuma mai halaka da mutanen farko kula da su wane suka ce a to suka malam wani ya kaza, da malam wani ɗan wa zai yi saboda muke bambancin sunna da bid'a. A bid'a yake da idan malami yau misali sai ya ratse, ko akwai malami mai isma a wajen Allah? Ba mai isma a wajen Allah. Yake malami na addini, ya koyi addini amma ya ratse, Allah kiyaye, aka samu haka nan yake bi shi. A sunna bambancin sunna da bid'a, a bid'a ne kun za malam kun tunda malam wani ce shi ba sha Allah kun za a bi shi ko ai malam ya yi ka ilimi, ya ka sanin addini, tunda shi haka ne haka ne, to ina ya baka hujja? Eh an ji malami ne ya san addini, ya yi ka ilimi, da yin wani abin da zaka bi shi ya baka hujja. Da yawa yawa wallahi haka aka bar mutane kurin bin takaddisul ulama, tsarkake mutane a cikin ya huɗu kenan. Ba wani wani a duniya an wa bayan manzon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wani wani wanda yake a yau da abin da komai ce san fursan haka ne. Kai hankali in ya ce kai me mu dogara ko wane ne, in ya ce kaza zaka ma Allah me hujja a da ka samu hujja ka kenan, ba ko ga malam wani ya ce ba, ko a wurin karatu malam wani ya ce ai kaza, me mu dogara? Shi ne bambancin sunna. Sai yanzu ku malaman sunna yanzu na da imani wanda suke gaba gaba za ci su Ibn Taymiyyah, su Abdul Wahhab, su waye ko na sabu gurgumi ko, amma karanta malaman sunna, littafin malaman sunna, kaga Ibn Taymiyyah magana amma an ce ba haka bace, an yi raddi gare ta, an ture ta. Da annabi Allah Ibn Taymiyyah ba annabi Allah ba ne ba, malami na addini, kun bai isma wajen Allah, eh kuskure kiran daban. Shi da bambancin sunna da bid'a, ita sunna ba wani wani ya hodi da hujja, ba abun kowa kan ra'ayin shi, bakin girman malami ya dora kan hujja, shine ake malami a sunna. A bid'a ne kurin malam wani ya ci shikenan, haka zaka mutu, haka malam wani ya ci. Na kenan shedan ba wanda ya bari kenan a yi hankali, don ake kiran ka iko ƙoƙarin an ma kira akan mi kenan malam zai yi ya bar hanya iya kai ma ka maido shi. Yau nawa zan malamai sun yi kuskure a majalisar mai hanya cikin mutane za a yi wani abu da ba shi ba, amma ya komo cikin jama'a ya warware. A sunna kenan a warware.
Shine gaskiya magana kenan. Kenan Iblis yan wa babaram iya nan iya bi, kuma ya ce ta kowane ɓangare, ta dama da hagun. Ya ce summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim. Bayan da mai riƙe wancan kohol wanda ma kenan saura yake yi, bai bar shi ba. Kai da ka ɗaukan kana yin zai bi ka, ka shiga kana yin zai bi ka dama da hagun. Ya ce gaba da baya. Ya ce wala tajidu akatharahum shakirin. Tun ana ya ce ya Allah, ba za ka samu ɗiyan Adam mahi yawansu za ka samu ba sa ma godiya. Na yawan magana shi a ce magana godiya saɓanin butulci. Za gane asalin kalmar. Allah ya ba mu labarin mutum. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dar lam yakun shay'an madhkura. Me ce? Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Ce inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kenan Allah da shi da kai halitta imma shakir imma kafur. Kenan me ya ce nan shukur magana biyayya, imma ka zamanto mai godiya. Da Allah ce da tabbas cewa hal ata ala al-insan hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Shin ya zo ko tabbas ya zo ma kowane jinsi na mutum lam yakun shay'an madhkura. An taɓa rayuwar gari a wannan duniya, ana rayuwa ka dare da rana, babu wata halitta mai suna mutum, babu wata halitta mai suna Adam. An yi wani duniya tana rayuwa, komi ana rana ta huɗu ta wada, komi gashi nan, amma ba a san wata da mai suna Adam ba. An yi haka ana rayuwa. In ka ajiye ma Adam kai yau a cikinmu nan gaba ɗaya, an yi wani lokaci wanda babu kowa a nan a cikinmu a duniya. An samu haka nan. Ya ce inna khalaqnahu min nutfatin amshajin. Allah ya ce sai muka halicci mutum sauran ɗayan Adam daga ɗigon mani wanda aka garwaya. Naftali Allah ce mun yi haka asalin halittar ma dan a jarrabe mu a gani in ma shakiran wa in ma kafura. Ce ina da nau sabil. Allah ya gwada mana hanya, ya shaida mu akan hanya, to ta rage ga mutum in ma shakiran wa in ma kafura. In ma ka zama cikin masu godiya ga Allah na shirki nan biyayya ga dokokin Allah, in ma ka zama to butulu wanda bai godiya game da ni'imomin Allah subhanahu wataala. Ke wannan shine magana cewa Allah ba za ka same su ba mafi yawansu ma'ana ba sa gode maka. Shi ne Allah ka cewa wala qad saddaqa alai iblis zannahu fattaba'u la farqa minal mu'minin. Allah ce wannan zato da iblis yayi, wala qad saddaqa alai iblis zannahu, iblis ya gaskantar da zaton da yayi, alƙawali da ya tun harko na ɗiyan Adam zai gama da mafi yawansu, ba za a same suna godiya ga Allah ba. Allah ya ce wannan zato na iblis ya yi gaskiya ba. Haka Allah ya ce zaton da ya yi gaskiya ya samu. Ya ce fattaba'u la farqa minal mu'minin, domin ɗiyan Adam kin sun bi shi, sun bi maƙiyin nasu. Eh, duk da wannan kashan ce sun bi shi. Sai ga kullun duniya haka take, haka Allah shi kayan shi. Kullun zaka na banza su suka yawa. Kullun akasarhum la yaqilun, akasarhum la yu'minun. Daka ba su imani, ba su da hankali. Haka Allah ke, haka take duniyar. Da akwai wawa mai ce a ai duka masu duka mutum ne, duk garin wannan gaba ɗaya he kai zaka ware. Ina ga duk garin ko duk garin wannan ka bari na ku iya cikin mota mana duk garin wannan he ku yan kadan, ba ruwan ku da yan kadan, kai da gaskiya kurin. Mun karanta zatin zama kisa mutane Ibrahim alaihi salam ko duk duniya shi ɗaya ne a lokacin nan, duk duniya ya ta gwagwarmaya, ya ta gwagwarmaya. Insha Allah za mu je muga irin abin da Allah mishi kullum kullum kuma kullum sunna Allah haka take wallahi. Duk lokacin da kai gwagwarmaya kan gaskiya, ka riƙe gaskiya, wallahi Allah sai ya baka abokan rayuwa saboda nan da. Wannan alƙawarin Allah ne. Duk da ka sha wahala da wasu abokan adawa, ƴan uwa ne, abokai ne, wallahi Allah sai ya baka abokan rayuwa sama da wanda ka bari. Kai da riƙe Allah kurum. Kisar Ibrahim darasi ne. Insha Allah za mu je mu yi da gaban insha Allah, insha Allah bi iznillah. Kenan a nan Allah ya tabbatar cewa da Iblis ga alƙawarin da yayi na gama da ɗiyan Adam, na kuma ba zai bar sa ba. Hanyar ƙware ya liƙe, kuma wanda ma kama ta ƙwaran zai je bai barin shi. Gaba da ba, dama da hagun, sai ya janyo shi, ya shiga layin shi. Kuma wannan abin da ce Allah tabbas ba za ka samu ɗiyan Adam ba suna ma godiya, mana ba sa maka abin da kake so. Allah ya ci gaba.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Kan haka na son ka muku wata ruwaya wadda Abu Dawud ya rawaito, haka Imam Nasa'i, ruwaya ta inganta kuma tana da muhimmanci, wadda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan addu'a bai barin ta dare da rana, kuma tana da alaka da irin gudun makircin wannan na shedani. Yanda yake ruwaya ta Abdullahi bin Umar ya cewa manzala sallallahu alaihi wasallam wata addu'a bai barinta marece, sahiya ne ko marece, bai barinta. Annabi kiran kullun yayinta. Ga lafazin addu'ar: Allahumma inni as'aluka al'afiyata fi dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma fazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bika bi'azamatika an uqtala min tahti. Duk abin da abin ne. Ya Allah, Allahumma ya Allah, inni as'aluka al'afiyata fi dunya wal akhirah. Allah ina roƙonka bani lafiya duniya da akhirah, kidan kare daga azabarka. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya fi dini wa dunyaya. Allah ina roƙonka ka mana rangwame, ka bani lafiya a addini na da duniya ta. A ɓangaren addinin ka Allah kiyama kenan makacin shaidani. Haka a duniyar ka Allah kiyama maka. Wa ahli wa mali, Allah ka kare mun, ka bani, ka kare mun, ka ban lafiya daga fitina a cikin iyalaina, haka cikin dukiyata. Ka je ka tara ta da haram, a matsala ce. Shi ne fitina da dukiya, ka tara ta da haram, ga taran ta taru amma haram ce. Shaidan ya rudar da kai, ci haka nan ma ka tara, in ka tara ka tuba. Yana kuma sauran ta wani tunanin, wai a ce wai yanzu ni dai ina misali zai iya modi, iya tambola, wai shi radda ya ci miliyan 50 zai tuba. Akwai sun tunanin dan wa dan Allah, idan ya zamanto haram ga ta haram ce, ka san haram ce, a ce wai zai yiwu, da kuma sun tunanin wai idan ka ci ka ce ka tuba, to a duniya ko haram kenan? A duniya samu haram? Heyan ciwon ce na tuba, masha Allah, shi kenan ba. Heyan ce ciwon haram, heyan ce na tuba yanzu. Kai a duniya ba haram kenan. Inda haraka zai yiwu, in ciwo in ce na tuba, haram haram ce, tana matsayin haram. Ka ɗauko ka ci, ka tuba dole ka barta. Da dama tana haram, da matsayin haram take. Wannan baka ce bayan ka tara wanzu na tuba. Haka wannan yaudara ya cikin yaudarar shaidani. Eh, kai daman ka tara ta halak. Iya cikin sharaɗin tuba ma, idan mutum irin wannan cin dukiya ta haram ya tara ko ta zalunci, in ka tuba to ka huta daga cikinta, shine gaskiya tubarka. Amma ka tara miliyan a banki da kayan jama'a, kuɗin haram, ka ce ka tuba masha Allah, ka har masallatai da makaranta. Haba. Haka suke cewa wai kai masallatai da makaranta. Allah bai amsa, bai amsa haram. Ka haƙƙin mutane, ka zo ka sa Allah, Allah kiyaye. Kenan wannan iya cikin roƙon Allah kare ka, ya kare ma dukiyarka. Ke kare ma makicin shi a cikin iyalanka, cikin dukiyarka. Allah mastur aurati, Allah ka rihe mun al'aurorina. Kenan Allah kamar ruhun asiri, kamar sutura. Wa amina rawati, Allah ka amintar da ni gaban duk wani tsoro. Eh, kamar nutsuwa. Allahumma fazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali. Kaga wancan huɗu ba ta shi dan da yayi, magana da yayi ta zai zo daga gaba da baya, dama da hagun. To ka roki Allah, Allah ka kiyaye ni min bayni yadayya wa min khalfi, ka kiyaye ni da gabana da bayana, wa an yamini wa an shimali, ka kare ni dama ta da hagumkina, wa min fawqi, kare daga sama. Wa a'udhu bika bi azmatika an uqtala min tati, kuma kasan Allah ina roƙonka da girmanka, kal ƙasa ta kisfe da ƙasa na. Kenan ka nemi kariya Allah ta kowane ɓangare. Sannan wani adashi annabi sai wani ada annabi iya bai barin ta sahiya ko marece. San muhimmancin abin da yake ciki. Ƴan uwa, wannan darasi ne. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam wani ada iyayen ta ina ga mu? Idan manzo Allah yawan addu'a bai barin ta sahiya da marece, ina ga mu? Ke mu ya kamata mu koya mu riƙa yi dan Allah ya kare mana makircin shaidani. Yanzu kenan dai ƙarshen dai wannan bayani ga yanzu nan duk mai hankali ya sani, an karantar da kai ga irin alƙawali da shi ya ɗauka, kuma shi alƙawali kuma da ku yake ɗiyan adam, kuma an ba shi dama iya nan Iya da kuma da runduna, iya ba su umarni kullum a wurin su umarni ku je ku ɓata ɗaya adam, ku ɓadda su. Kuma iya da runduna, kuma Allah ya ga mana cewa ya kuma kabilu Misr ma la tarawnahu. Allah ya ga mana shi da idan shi suna ganin mu maganin su, suna ganin mu maganin su. Haka Allah ya ba mu labari da shi da wannan kabila tashi suna ganin mu maganin su. Kenan abu ne kana ta da maki da bagani, kuma shi kai kake raba kana wajen neman kuɗi, neman kaza, hidima kaza. Shi wannan wanda yake tare da kai bai da wani aiki sai ya batar da kai. Kuma ta ruwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba labarin cewa kowane mutum iya da shedani. Suka ce haka ya rasu ta hanni, ya ce illa ni Allah ya taimake ni na musulunta. Manzo Allah ce har shi ce da shi kowa iya da shedanin shi wanda tare ka dai da rana ya za ya ɓadda ka. Ya ce kuma bai rabuwa da kai. Ya ce ni kuma na Allah ya taimake ni ya musulunta, bai mu umarni da kuma ya alheri. Amma naka nawa iya nan shedanin shi, iya shedanin shi. Na ga maka kenan baka rabuwa da shi. Yawa shine wannan abin da yake yaudarar ɗan adam ɓangare na da ake na maganar ruƙuya. Me mamaki kayi ka wani shedan ya magana da mutum, ya magana. Shi da wani magana da ke zai yi ne dan ya kai ka ya baro ka. Yau to wa bai jini? Haka ne, wa bai jini? Ko ya gani shi? Ko ya da jinin shi? Ta haka nan kakka yaudara ya baka labarin ƙarya, wane ya kaza, wuri kaza ya binne, ba ka ake ba. Shi zai yi ne dan ya yi turumfan ka, ka yarda da labarin aljani, ka yi hukumci da shi, ya ci riba. Abdullahi bin Mas'ud ke cewa shedani na kuma sai yaudara ayan an ya samu lahiya. A'a, Ibn Mas'ud ke cewa shedani yakan zo ya taba wani abu, idan an yi abin da yake so an ci riba sai ya ɗauki hannun shi, ya ce eh buƙata ta biya. To a nan ka zo ka ya same ka. Kiran ana diba gaskiyar abu in gani ba kullum ba na yi na ya gani, eh an yi magana an ya warke da aka kaza. In wa me muke magana yanzu? Lalle in wa abu ne gaskiya ya zama to ka ci alloba cikin al'umma, balle ta balle da sunna. Yin rukuya daga ta shari'a sai mutum ya tsallaka waccan ta shedan ya same ka. Dama yan wa menene mu muke ga alhamdulillah mun tsira ko mun tsira ga bid'a da shirka ko ka sa guru da laya ka koma kana kiran Allah kadai, ai babbarin kai ka ga ka tsira, kai yake son zu kai iya nan bai barka ba, eh iya nan iya binka kai da kace ka koma ga Allah tauhidin barin ka zai ma Allah ka cewa wa ma yu'minu aksar billahi wa mushrikun, haka Allah ce ba wa ma yu'minu aksar masu imanin ma Allah ce ya samu zan shirka. Kenan hankali ka hankali kai da imanin kai zai samu sai sa ka eh kaza yazo yanzu ya ce kaza, eh ni na kaza na mai yawa magana, kana ba magana ce take da aljani baka wani labarin gaibu kaza aka yi wani mai magani wuri kaza binne ya ka su labarai na gaibu kuma ka amince. Ba haka ake ba. Yan wa sunna wallahi mutum sunna huta. Ka karanta Qur'ani aljanna ta bar shi ma me ba zan ka karanta azkar. Shin dan wanda tsakani ga Allah, shin Qur'ani zai kori aljani ko hirarka? Masu magana ya hire karanta Qur'ani. Amma wannan hira bata hudda ka illa ta kai ka tabaruka ta wannan hira in wanke shigowa daga nan ke kowa ta shigo ku ya sa ka ya baka damar ya sa ka ya baka wata kowa ta yaudare ka. Kana da kana sukan bokaye masu ba labarin gaibu, kai ma ka shiga layi ka ce mana ta kahin aw arafan kai ki kana karantawa wanda je wajen boka mai kahin ya ce boka kahin duk mai labarin gaibu ko wata hanya tun zai ba labarin abin zai a gaba ko abin da wuce baya araf shi yake ce kahin ko araf. To kai kana ga kasance kai kana maka wata ruwayal duk da je wajen boka sai ka ce boka kai baka ciki, eh boka mai ƙaramin kari ko malam ne din duka ban labarin gaibu. Yace wanda ya je ya yarda ya kafirce ma alqur'ani, nace na ban labarin gaibu ko wanda ya je bai yarda ba bai sallah kwana 40. Haka ka ce ba sallah kwana 40. To kai ka ce ba kai ba ci aka yi boka, boka Allah ce annabi ce kahin ka tambaye malaka kahin mun ban labarin gaibu abin da ya huce ko kai abin zai a gaba ana fasa mana arraf abin da ya wuce bayan misali ko ne kalmar ta doka dai shi ne ba labarin shiga na lamarin gaibu. To in wata hanyar wannan wallahi ta hanyar rukuya mutum ba hankali bai ta nan zai shige ka.
Amma tsaya kurin karanta Qur'ani, iya kuka ya huta dai, iya kukan huta huta ba shi huta nan karanta ya huta, karanta ya huta. Yan wallahi yan uwa na abu da yawa muna da jarraba da yawa ya zamanto dan gaskiya na ga dan uwa wannan mai aka ce wannan Abdulhalim, wannan abu nan Abdulwahid Wahid Abdulsalam Bali ko kowa duk wani dan rukuya a nan ƙasashen Afirka ko a duniya ma haka Larabawa shine na gaban wanda ya tallata
Da littafi gare shi.
Halitta yayi sanin fatar da ire su. Wannan malamin ya tuba abu da yawa da ya yi a littafin, ya zo ya littafin na biyu ya yi kira ya rushe abin duk abin da ke ciki da yawa. Ya ce na ma Allah godiya da ya sa ya fahimci wannan kuskuren. Kuma ya ce iya kira ga duk masu irin wannan aikin su yi nisa da uku jero. Ya ce ka a ɗauki wannan aikin sana'a gashi kun kai ne mai yaƙi da aljannu kurin ga sashen aljannu kun kai aikin ka kenan kurin kai hankali. Ya ce bayan wannan kala a ɗauki abin sana'a kai dan Allah. Ku ya ce a yi hankali da wannan tattaunawa da aljani don samun littafin shi na baya da ya faɗa haka mai so ya binciki ya da sitar na internet ka binciki abin shi na shi na abu nan ya kuma gaskiya ya bayani masha Allah. Kuma abu an san kula da kasancewa da maganar bugu ba mutum kashi a ce ai aljani ne kai ba shi ake bugu ba, mutum iya ihu iya ihu a ce ba shi ba ne ba aljani ne, kai ka sani kai jikinka ne kana bugu na ihu na ihu na wayo wayo ka ce ba ba ne wa aljani ne. Nawa an kashe mutane da yawa, an kashe mutane da yawa kan haka nan, an ba mutane kashi sun mutu, da mutum mai lahiya an zo ana jibgar shi ana ce ai aljani ne. To daga nan banna take shigowa. Amma yawan wallahi a wadata da sunna a huta. Yawan zan baku misali wallahi guda biyu ko guda uku na wani abu. Misali wani dan uwa wani lokaci nan ba nisa ban da yawa ba ya zo a cikin yan uwa masu irin wannan aikin, cikin yan uwa suka fara cikin Ahlus sunna iya wannan aikin, sai suka zo neman shi bena, na ce bena, suka ce matsalar mu, na ce me matsalar wai? A wani dan gidanmu ne yake cikin problem, ana ga iska ce kuma ake nema ya je mai rukuya. Ta ni sai ni ce ni biyan rukuya ba. Me yasa abin da ke suke ni a jana wannan irin wannan iya wani wai wai, ni ce bin iya ba. Ya koma ni ce bin iya rukuya ba. Na sa abin da ke ni. Ya ce bana to bana baba adda ce na yi adda na adda na maka amma rukuya bin iya rukuya ba. Abin da mai rukuya shari'a addu'a ita ce azkar. Sai na ce yanzu mu je. Muka je gidansu wallahi. Da muka je yaron filat a kwance. Kakan ce malam ni likita ne. Na san wani abin bai shayi ban likita. Na ce to ni ban yi wace rukuya ba amma zan ma azkar kin sunna. Ni ma maka alhamdulillah masha Allah. Ya ce malam ayi. Na yi karanta ayoyi, na yi karanta na sha mai yaro filat a miƙe. Na ce kuma wancan ki in ya zo iyawa sai ku same shi. In ya zo gari. Na haka na ƙari azkar kin na ƙari azkar suna ta tayata. Sai kwana ɗaya biyan game da shi wanda ke wanda neman na. In ce waya ya wani bai zo ya ce malam wallahi, ya ce wallahi kana huta daga ɗaki yaro tashi. Ya ce lahiya lau har sai ya warke, ya warke. Magana ne aljani gidan nan shi. Kullum ka karanta ma azkar kin suna ka huta. Wani misali ne, ce wallahi ya warke kenan. Ka ta biyu cikin yan wannan shi yaron ina gidan can ina shagunan Usman Mahmud ya kira ni a waya. Malam muna neman ka a yanzu sai dai da murci. A da gaggawa ne. A taƙaice na ce ma akwai matsala. Na zo ce ma akwai wani abokin su shi ce mun daga dame nake ce abin da ki ga mun. Mun zo da abokina mun je gari mun dawo ƙarfe 2 na dare na kashi gida. Yanzu sai aka ce mun ai da na kashi kurin ya iya nan yanzu kun iya ihu iya ihu amma ya kufe. Ya aje na ce a ni ban iya ba. Ya ce amma nan to ai matsalai abin da mun zo janka ce aka yi abin da kalmar da ya kura a ga malam Iliya. Ce subhanallah. Eh kun ta gaba da ce subhanallah. Yanzu dole na je kenan. Na ce mu tai da muka je ɗan gidan sun sashi gaba duk gasu ana tuka mata ana tukuka da uban ana an sashi gaba. Na ce yanzu mu ta daki muka ta daki. Na ce to abin da zan yi ce zan mai azkarkin sunna. Na sa na kan wata ruwa wani sahabi ya samu wani cikin wani hali ya mai kwana ya mai kurin so ta Fatiha maka ke Fatiha kurin ke mishi. Wani sahabi ne ya samu wani a cikin turu a darme ruwa ta inganta cikin silsilar sahiha na Albani. Kwana ku ya mai Fatiha kurin. Na ce insha Allah zan yi kwana ku ina mishi. Insha Allah zan mishi. Ne mai azkarkin sunna kurin kanta ba wani magana na tayyata. Na ce gobe sai zan dawo.
Da sai ina dawa wallahi ko sa muka gama da uba ko gida. Yace malam, ya ce wallahi kana huta ya meke yake ga mana labarin da abin da ke ga mu. Ce ina huta wasu labarin da abin da ke ga musu yake hira. Da abin da kai na baki ga musu. Ce da suka ta cikin dare ta yi kawo shi aka hudo shi ƙarfi, aka hudo shi. Aka duro shi ne wani ihun da yake. Da ana yake ba su labarin abin da aka baya. Wallahi ya warke har yau yana cikin wayan. Yana zama ya jina. Magana muka yi? Ɗan wa misali, ina misalai da yawa wallahi wanda ba wata magana. Kuna karanta ayoyi, kun karanta sunna, kun kanan gana. Akwai nan wani san shi iya adawa da sunna. Allah adawa, amma yanzu tare ke da mu. Da dalilin wani abu. Adawa ke sunna da wallahi. Me ɗan shi bai lahiya. To yara sun saba irin wannan suna zawa ina haka muna da yara. Ban ga yara ba kwana biyu. Yace wai ina wani wani. Yace wallahi ba ga bana zuwa ko ina kullum ina gida matsala ce abin aljanu same shi wallahi. Yace sai iya gaba yaron ina kwance sun shiga gaba. Shikenan. Wallahi na mai azkarkin sunna na mai na kare. Wallahi yaron haka shehu suna wasa da yara Allah. Ko ya warke na abu ya warke ne. Ya ga ko mutum ka sunna ka huta kuran. Amma wallahi an kada huɗu ba shedani ya kaza wallahi anan zai baka biyan buƙata amma zai kai ka buruka. Cikin yan uwa daga wani gari nan gaba sai zo. Yawa shi ma dan wani yana aka abin da shi. Wani ya zo ahlus sunna ne cikakke amma wannan abin na ruku yake. Suka zo cewa matar wani kishi ya a cikin rukuya ya gani an mata magani an buɗe ƙasan gaban ɗakin ƙahon ɗakin aka buɗe aka binne abin sai ta haukace. Shi kuma ce shi ya za a yi hausa mai ta karo ne ya za a sami karo kuma ana ka binne ta ko ka an binne. Suka zo gidana shi da mutumin ya ce gashi na ce ba ne kai yanzu alama kana matsayin sunna ko za ka shiga bokanci ni boka bokanci ni za ka to wajen Jafar na ka to wajen Albani ya ce in wajen wanka karatu kai boka ne. Maka tana bar shi ne na ce tsatsa tsatsa na ce yanzu dan Allah idan baka bi magana aljani yanzu waƙa yanzu kilo wajen 400 ka zo waƙa ka ta kai aljanin a rukuya ya ce maka aka ga abin da aka yi ka yarda ka biya mota aka biya wani mota aka ta kilo 400 na abu aka zo nan garin da abin da labarin aljani me bakanci kuma ka yarda shi ɗan aljani ya same ka. Na ce wani na ce dan Allah dan ya san ƙarya ce ki kai je a tona a wasu karan dan ya san ƙarya ce ƙarya ce ku je a buga wasu karan a ce wallahi ku je dan maganar yadda zai kuma da alaka zai ta ku je a wasu karan aka je gidan aka fasa karan ɗakin ba abin da aka samu ya tsuru tsuru ya koma kai ƙarya ta ga wanke nan gaskiyar magana yarda da ɗayan abin haɗari ne da haka kuma shaidan mu yake samu masu aƙida sunna Allah mai aƙida shi kai zai samu kai ka gane sunna naka ayi hankali ayi ruƙuyar shari'a ka huta ka karanta Qur'ani ka karanta azkar sunna kurin ka huta in magana ta magana ita yi haya ya huta abin an samu ruwaya iyakal ukhruj aduwallah amma tattaunawa wuri kaza aka yi kaza aka yi kaza aka yi anan ake shigowa a samu hadari. Allah ya shirya da mu. Shaidan babar mu zai ba wallahi kaka ce kai sunna kai ke ne kai ce al sunna kin yanzu kenan yanzu dai a taƙaice ina ga na ga wata matsaya ku Allah ya shirya da mu. Muna cikin bayanin shaidan bai barin mu kuna kaka ce kai sunna kai ke nema. Allah ya shirya da mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا.